Yan uwa, kamar yadda muka sani, a yanzu a duniya babu wani addini da yake samun karbuwa, yake shiga zukata da sauri irin addinin musulunci. Wannan wani abu ne da hatta abokan husuma, hatta makiya sun shaida da haka, cewa shi ne addinin da ya fi kowane addini shiga zukata da yaɗuwa. Kuma wannan daman alkawari ne Allah ya yi, kuma mun san cewa babu wanda ya kai Allah gaskiya, kuma babu wanda ya kai shi cika alkawari. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance, idan magana to sai ta tabbata. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allah ya ce shine wanda ya aiko da manzansa bil huda, da shiriya, shine ilimi mai amfani, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, shine kyawawan ayyuka, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan Allah ya bashi rinjaye ya dora shi akan dukkanin addinai, ko da kuwa kafirai ba sa san haka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wannan al'ummar albishir da cewa wannan addini sai ya je duk wani guri da Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah zawali al-ard mashriqaha wa maghribaha wa sayablughu mulku ummati ma zuwiya li minha. Annabi ce Allah ya tattaro mun gabashin duniya da yammacin duniya duka, kuma mulkin al'ummata, wato yana nufin wannan addini, sai ya je ya shiga duk inda Allah ya nuna mu. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan addinin zai shiga ko'ina, ƙauye da birni, zai shiga ƙauye da birni, bi izzi azizin aw bi zulli zalil, da girman mai girma ko da kaskanci mai kaskanci, wato da yardan mai yarda ko rashin yardan mai yarda, addinin sai ya shiga ko'ina. To wannan albishir Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana shi, kuma yana tabbata yanzu gashi muna gani addinin musulunci yana samun karbuwa. Sannan ta wani ɓangaren a cikin addinin musulunci kuma, tafiya ta ahlus sunna waɗanda suke riƙe da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce take ƙara haskakawa. Idan muka kula a ko'ina kaje, abinda matasa suka fi fahimta shine bayani na ma'abota sunna waɗanda suke kiran al'umma zuwa ga komawa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna tana ƙara ƙarfi, mabiyanta suna ƙara yawa, kuma al'umma tana ƙara ganewa. Domin wannan shine addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa da sahabbansa. Abinda Annabi ya rayu a kansa da sahabbansa kuma shine haske. Wannan haske kuma duk inda ya haskaka, to duk wani mai ido zai gani. Ita gaskiya haka take, kamar yadda Mu'adh ibn Jabal yake faɗa, wa inna lil haqqi nuran, gaskiya tana da haske. Saboda haka duk inda take, mutum inda Allah ya bashi ido, ya bashi basira, to zai ga wannan hasken. Kamar yadda ƙarya take duhu ce, duk inda take to mutum zai gane cewa wannan duhu ne, ba zai nufi, in yana da hankali ba zai shiga cikinsa ba. To babban abin da muke buƙata bayan wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa addininsa da tagomashi da muke gani na yaduwar addinin da karɓuwarsa da yawaitar mabiyansa a ko'ina a duniya da yawaitar masu fahimtar haƙiƙanin musuluncin, babban ƙalubalen da muke da shi shine mu san kanmu, mu san mu su wane. Musulmi ya san shi wane ne, haƙiƙanin musulunci me yake nufi.
Galibi abin da yake faruwa a yanzu, addinin musulunci shi yake yaɗa kansa da kansa, amma ba ɗabi'un musulmi da halayyarsu ba ne yake yaɗa musulunci. Inda za a kalli al'adu, wato ɗabi'unmu da halayyarmu, mutane fita ma za su riƙa yi daga musulunci, ba shiga za su yi ba. Don haka shi addinin musulunci shi karan kansa Allah yake yaɗa shi da kansa, ba tare da wasu mayaka da suke masa yaƙi ba. Babban ƙalubalen da yake cikin al'ummar musulmi, su san cewa su musulmi ne, kuma su san su wane ne, meye matsayinsu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya musu alkawarra da yawa, ya musu alkawarin ɗaukaka, ya musu alkawarin nasara, ya yi musu alkawarin izza. Cewa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم تقوم الأشهاد. A gurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'umma ta musulmi alkawarra, a musu alkawarin ɗaukaka, ya musu alkawarin nasara, ya musu alkawarin izza. To amma a yanayin da yau al'ummar musulmi suke a duniya, idan muka kula sai mu ga duk sun rasa waɗannan abubuwan, ba nasarar, ba izzar, ba ɗaukakar. Duk inda ka ji ana kashe-kashe, ana zubar da jini, ana ta salwantar da dukiya, ana ta raba mutane da gidajensu, ana kora su suna zama 'yan gudun hijira, in ka hanga sai ka ga musulmi ne. A duk duniya za ka ga yawanci wuraren da ake samun irin waɗannan abubuwan, sai ka ga yanki ne na musulmi. Kwanan nan shekara 2 ana tara gargazar mutanen Gaza na Falastinawa, ana ta kakkashe su kisan kiyashi wanda ba a daina ba har gobe. Ga Sudan, musulmin ne a junansu duk suna kabarbari, kowa yana kashe ɗan uwansa yana kabbara, su ne su junansu ke ta wannan kashe-kashen. Kuma kafin wasu daga waje su zo su kawo musu taimako na su ci gaba da kashe junansu, wasu ‘yan uwansu musulmi ne suke taimakawa wasu daga cikinsu su kashe junansu. Muna ganin abin da yake faruwa a Yaman, muna ganin abin da yake faruwa ga mutanen Rohingya da sauran ƙabilu daban-daban a ƙasashenmu na Afirka. Muna ganin irin kashe-kashe da mace-mace da kashe rayuka. A nan Najeriya muna ta jin maganar 'yan bandits da 'yan Boko Haram da 'yan waye, duk kuma tarnakakin yana kasancewa ne a yankin da musulmi suke. Saboda haka wannan izza da wannan ɗaukaka da wannan nasara sai ba mu ganta ba. Idan mun yarda cewa Allah mai gaskiya ne, in ya faɗi magana haka take, to ya aka yi musulmi a yau suke cikin kaskanci, suke cikin wannan ci baya da kashe-kashe da rashin zaman lafiya? Idan muka koma sai muga cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala inda ya yi mana alkawarin nasara, ya yi mana alkawarin nasara ne a bisa kasancewar muminai. Ma'ana idan mun sifantu da sifar imani na gaskiya, da cewa la tahinu wa la tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Ce kan ku yi bakin ciki, kan ku yi rauni, kan ku yi bakin ciki, ku ne a sama, amma in kun kasance mu'minai. Saboda Ubangiji ya gindaya wannan sharadi, in kun kasance mu'minai, ma'ana za ku samu wannan ɗaukaka yayin da kuka zanto kuna riƙe da imanin da gaske, ɗabi'u na mu'minai, ɗabi'u na musulunci, halayya ta musulunci duk ana ganin ta tare da ku, to za ku samu wannan ɗaukaka. Allah ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne akan mu mu taimakawa, wato mu ba wa mu'minai nasara, mu ba wa mu'minai nasara.
To kaga ashe Ubangiji Subhanahu wata'ala ba shi ne yake ba mu nasara ba, mu ne muka ki cika sharaɗin samun nasara. An sa mana sharaɗi shi ne mu yi riko da imaninmu, mun saki imanin, mun saki kyawawan ɗabi'u, mun saki kyawawan halaye, mun saki koyarwar musulunci. To ya tsaya za mu ga ɗaukakar? Ba za mu ganta ba. Yadda Sayyidina Umar yake cewa lokacin da suka yi nasara akan daular Farisa da Rum, wancan lokacin aka ce daular Farisa da Rum kamar ka ce Amerika da tarayyar Soviet kafin ta rushe, su ne mafiya ƙarfin dauloli a wancan lokaci, su suke da ci gaba na zamani, su suke da makaman yaƙi, su suke da mayaƙa, su suke da kaza, su suke da kaza. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya bawa musulmi nasara, suka kwato yankuna da dama da aka mamaye musu na ƙasashen Larabawa. Suka kwato yankin Yaman wanda da yana ƙarƙashin daula ta Habasha, suka kwaci wannan yanki, suka kwaci daular abin nan yankin Iraki wanda da yana ƙarƙashin daular Faris, suka kwaci wasu garuruwa na ƙasashen Sham irin su Syria, Jordan da sauransu. A wancan lokacin suna ƙarƙashin, har zuwa ƙasar Falasɗin wanda a wancan lokacin suna ƙarƙashin daular Romawa. A cikin ƙasa da shekara abin nan ƙasa da shekara 50 a cikin khalifancin Sayyidina Abubakar, yankuna da dama daga cikin yankin Sham ya dawo ƙarƙashin musulmi. Lokacin Sayyidina Umar, yankin Faris, yankuna da suke ƙarƙashin daular Farisa musamman cikin Iraq, duk aka dawo da shi cikin ƙarƙashin daular musulmi. Har zuwa lokacin khilafar Muawiya ibn Abi Sufyan aka ci gaba da shigo da ƙasashe, kai har aka fara shiga ƙasashen yamma a cikin ƙasa da shekara 50. To me yasa na farko suka samu ɗaukaka, daga baya kuma abubuwa suka dawo aka dinga baya, aka dinga ci baya, aka dinga ci baya? Shine wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famata ibtaghayna al-izzata fi ghayri al-islam adallana Allah. Ce mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Wato da ba komai ba ne a cikin al'ummomin duniya a wancan lokaci, al'ummar Larabawa ita ce mafi ci baya, ba za ka haɗa ta da al'ummar Farisawa ba ko Rumawa ko Indiyawa ko mutanen China, duk suna gaba da su tuntuni, su ne a baya, ba abin da suka mallaka sai faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe a junansu. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a cikin ƙasa da shekara 20, 25, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kansu, shekara 23 ya haɗa kansu suka zama mutane. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Cikin kankanin lokaci Allah ya mai da su suka zama ‘yan uwa, suka daina wannan faɗace-faɗacen da zubar da jinin da ke tsakaninsu. Nan da nan sai ga su sun zama al'umma wacce take iya tashi ta bugi ƙirji ta ce ita ma al'umma ce. Kuma da wannan musuluncin Allah ya ba su nasara, ba da ƙarfin soja ba, ba da ƙarfin makami ba, a'a, da musuluncin da suka riƙe. Shi ne sai na Umar ya ce in muka ce za mu nemi ɗaukaka da girma amma ba ta hanyar musulunci ba, to sai Allah ya kaskanta mu. Musulunci shi ya ɗaga mu, da zarar muka sake shi to za mu kaskanta. Saboda haka abin da babban abin da musulmi suke buƙata su ne su san suwaye su, menene musulunci, menene babban abin da musulunci yake da samun 'ya'yansa. Abubuwa guda biyu su ne gaba ɗaya suka cure suka ba da koyarwar addinin musulunci. Abu guda biyu in suka samu, to an samu cikakkiyar koyarwa ta addinin musulunci. Shi ne Kyautata mu'amala tsakanin bawa da Ubangijinsa. Kyautata mu'amala, kyautata alaƙa tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sannan kyautata alaƙa tsakanin bawa da ɗan uwansa. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne gaba ɗaya duk wata koyarwar musulunci tana yawo ne cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Mutum ya kyautata alaƙarsa da Ubangijinsa. Sannan mutum ya kyautata alaƙarsa da ‘yan uwansa. Na ce da ‘yan uwansa, ina nufin da ‘yan uwansa mutane, ‘yan adam, sawa'un musulmi da wanda ba musulmi ba. Shine al-ihsanu ila al-haqq wal ihsanu ila al-khalq. Idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu, to an samu full package na addinin musulunci. To idan muka dubi yanayin yadda yanzu musulmi suke rayuwa, duka ɓangarorin biyu an watsi da su. Ba mu da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji, ba mu da kuma kyakkyawar alaƙa a junanmu. Ba mu kyautata alaƙa da junanmu ba ma, ballantana mu kyautata alaƙa da wasu wanda ba mu ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dharr, lokacin da ya nemi wasiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da shi: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kuma wannan shine full package ɗin da muka magana na addinin musulunci, abubuwa guda biyu. Ya ce yana son ya yi masa wasiya. Wasiya shine a baka wani umarni mai ƙarfi wanda duk inda kake ba za ka manta da shi ba. Shi ake kira wasiya. In ce an yi wa wani wasiya, ma'ana an bar masa wani umarni ƙarfa wanda a ko'ina yake ba zai manta da shi ba. Sai annabi ya ce da shi: ittaqillaha haythu ma kunta. Ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake, a duk inda kake, ka yi ƙoƙari ka tsare dokar Allah. Wannan shine taqwa. At-taqwa shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Ka yi abin da aka saka kamar abin da aka hana ka. Kaga wannan shine kyautata alaƙa ka da Allah. Al-ihsanu ila al-haq. Ka kyautata alaƙarka da Ubangiji. Sannan sai ce wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Kyautata alaƙarka da Allah wani lokaci za ta iya samun tangarɗa, ka yi masa laifi ta hanyar saba umarninsa ko ta hanyar aikata wani abu da ya hana ka, to yi ƙoƙari ka kyautata yayin da ka yi ba daidai ba. Kamar yadda annabi yake cewa: idza asa'ta fa ahsin. Idan kai ba daidai ba, ƙoƙari ka yi daidai, sai wannan abin da ka yi daidai ya goge wanda kai ba daidai ba. Wato lokacin da alaƙar ka da Ubangiji ta samu tangarɗa, yi ƙoƙari ka gyara ta. Sai ya faɗi kuma abu na biyu shine wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka yi wa mutane kyakkyawar mu'amala, mu'amala mai kyau. Wannan za mu ga ayoyi da yawa a Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana haɗa duk inda kaga Allah ya haɗa albirra wa taqwa, to yana nufin waɗannan abubuwa guda biyu. At-taqwa shine janibin kyautatawa alaƙar ka da Ubangiji, albir janibin kyautatawa alaƙar ka da zamantakewa da ɗan uwanka musulmi da ma wanda ba musulmi. Allah ce: laysa albirra an tuwallu wujuhakum ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Kaga da Ubangiji ya faɗi albir, ya ce ba kawai sallah Ka kalli gabas ko yamma kai sallah ba wai kawai shine bir ba. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya ciyar da dukiya duk da yana santa, ala hubbihi zawal qurba, ya ciyar da makusanta, ya ciyar da marayu, ya ciyar da miskinai, ya ciyar da matafiya wanda guzuri ya yanke musu, da masu roƙo wanda za su roƙa saboda buƙata, ko kuma ya ciyar da ita wajen ‘yanto da wasu da aka kama su ko fursunoni daga hannun waɗanda suka kama su, yi wa firrika, wa aqama salata wa ata zakata, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idha ahad, kuma su zanto masu cika alkawuransu idan sun yi duk wata yarjejeniya da aka yi da shi, zai cika, zai bayar da ita yadda ya kamata. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's, da waɗanda za su yi haƙuri a lokacin da ake cikin tsanani, lokacin da ake cikin wahala, ko lokacin da ake cikin rashin lafiya, ko lokacin da ake cikin yaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika alladhina sadaqu, to waɗannan su ne suka yi gaskiya, su ne masu gaskiya. Sai ce waɗannan su ne masu takawa. Saboda kaga a ayar ya haɗa albirru wa taqwa. Albir shine kyautatawa. Zaka ga a cikin ayar an ambaci abin da ya shafi kyautatawa, sannan aka rufe ayar da maganar takawa. A ciki an haɗa haƙƙin Allah da kuma haƙƙin mutane da ake rayuwa tare da su. Hakanan inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Idan muka dubi ayoyin guda biyu, Allah ya bambanci kyautatawa ta fuskar zamantakewa da ‘yan uwanka mutane. Bayan Ubangiji ya faɗi muttaqi, su waye muttaqi? La yunfiquna fi sarra'i wad dharra, a kowane yanayi suna ba da dukiyarsu don Allah, suna ciyar da dukiyarsu don Allah, suna gintse, suna haɗiye fushinsu, ba sa barin fushi ya yi tasiri a kansu, suna yi wa mutane afuwa, suna kyautatawa. Allah yana son masu kyautatawa. Kaga wannan duka kyautatawa ce tsakaninka da mutane. Sai Allah kuma ya dawo ɓangarensa, idan fa'alu fahishatan, in suka yi wani abu na laifi mummuna, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin abin da Allah ya ce su yi, zakarullah, za su tuna Allah, astaghfiru li dhunubihim, su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ba Allah ba yake gafarta zunubi? Babu shi. Ba sa dogewa akan abin da suka aikata, suna ciki suna sani. Idan ka dubi ayar za ka ga Ubangiji ya faɗi haƙƙinsa, ya faɗi haƙƙin zamantakewa da kuma haƙƙinsa. Da Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Albir ayyukan alkhairi, at-taqwa shine abin da ya shafi bin dokokin Allah, yin abin da ya ce ka yi da barin abin da ya ce ka bari. Hadithin Annawas ibn Sam'an wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi anil birri wal ithm, menene albir, menene al ithm? Sai ya ce albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas. Albirru husnul khuluq, kyautata halitta, wato kyautata ɗabi'a, kyawawan ɗabi'a su ne albir. Kyautata ɗabi'a tsakaninka da mutane, da nuna kyawawan halaye, da nuna gaskiya da haƙuri da amana, da girmama wanda ya cancanci ka girmama shi, da tausaya ma wanda ya kamata ka tausaya masa, da taimakekeniya. Wannan shine albir. Wal ithm, zunubi kuwa shine duk abin da zai yi maka ƙaiƙayi a ranka. Me yasa Annabi ya ce abin da zai maka ƙaiƙayi a ranka kuma ba ka san mutane su ga kana yi?
Duk abu mai kyau ba za ka so ɓoye shi daga idon mutane ba. Dan mutum ya ganka kana sallah, ko ya ganka kana sadaka, ko ya ganka kana nasiha, wannan duk ba zai sa ka ji damuwa ba. Amma mutum ya ganka kana sata misali, ko ya ganka kana lalata da wata, ko ya ganka kana ƙarya ko wani abu irin wannan, za ka ji damuwa. To shi ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala a tun karin farko da ya yi shi, ya yi shi da kyakkyawar zuciya, ba wanda ake halittarsa da mummunar zuciya. Kowa zuciyarsa fara ce kal kal yadda Allah yake halittar. Kamar yadda ya zo a hadisin Iyad ibn Himar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inni khalaqtu ibadi hunafa فجاءتهم الشياطين فاجتالتهم فحرمت عليهم ما أحللت لهم وأحلت لهم ما حرمت عليهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. Annabi yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa na halicci bayina hunafa akan hanyar da take ta karkacewa duk wata barna, wacce take miƙaƙƙiya, ta rabu da duk wata barna. Sai shaidanu daga baya suka zo, so suka kautar da su daga kan hanya, suka sa suka riƙa haramta abin da Allah ya halatta musu, ko su halatta abin da Allah ya haramta musu, ko su riƙa bauta ma wasu tare da Allah. Sannan yake cewa ka karanta wannan ayar in ka ga dama: fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wannan ita ce kyakkyawar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam, a kanta Allah ya halicci mutane. Annabi yana cewa: ma min mauludin illa wa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jama'a hal tahussuna fiha min jad'a faqra'u in shi'tum fitrata Allahi allati fatara an-nas 'alayha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda ake haifarsa a karkace, a lalace. A kowa ana haifarsa a kan fitra, kyakkyawar halitta. Daga baya ne iyayensa za su canza masa kyakkyawar halittar nan tashi, ko zai su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasare, ko su mai da shi pagan. Ci kamar yadda dabba ake haihuwarta cikakkiya da kunnuwanta cikakku, ba za ka haifi dabba ba kunnenta ɗaya a gutsare, amma daga baya suna iya rigima da 'yar uwarta ta cire mata kunne. To wannan ita ce fitrar Ubangiji. To haka Allah yake halittar ɗan adam, wanda kuma wannan fitra ita ce tun farko, tun yana tsatsan Annabi Adam, tun yana tsatsan Annabi Adam. Idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum fa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Tun muna alamun zarra, Allah subhanahu wata'ala ya alkawari da mu akan cewa shi kadai za mu bautawa. To wannan ita ce halittar, ingantacciyar halitta. Shaidan shi yake karkatar da mutum, ya lalata masa tunaninsa, ya lalata masa kwakwalwarsa, ya lalata masa zuciyarsa. Kamar yadda ya yi alkawari gaban Allah: fala amur fala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, fala yughayyirunna khalqallah. Wasu daga cikin magabata sun fassara taghyiru khalqillah bi taghyir dinillah. An samu da yawa daga cikin salaf, musamman madrasa ta Ibn Abbas, Mujahid da Tawus da Ikrima da Ata da Sa'id ibn Jubair, sun fassara taghyiru khalqillah da cewa shine canza addinin Allah. To shi dan shi yake wannan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi.
Ƙaiƙayi a zuciyarka kuma ka ji ba ka son mutane su ga abin da kake yi. Babban ƙalubalen da yake kanmu shi ne mu yi ƙoƙarin dawo da gina kanmu mu musulmi akan kyautata alaƙarmu da Ubangijinmu ta hanyar musan wane ne Ubangijinmu, menene haƙƙinsa a kanmu, menene haƙƙoƙinsa a kanmu, mu san Allah, mu san cancantar mu bauta masa, mu tsantsanta bautar gare shi shi kaɗai, kan mu yi abin da yake bauta ne ga wani Allah. Mu san sa da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya ɗaukaka. Mu san saƙon da ya aiko annabawansa da su har zuwa mafi ficin halitta shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saƙon da ya zo mana da shi na Alƙur'ani da sunnarsa. Mu san wannan. Kowa bakin gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa na sani. Mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wannan, mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da shi, sannan mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu a junanmu. Mu cire duk wasu abubuwa da suke lalata zuciya, mu cire shi riya, abin nan munafici, mu cire hasada, mu cire kullata da ƙeta da ƙiƙijina da ƙyashi da jiji da kai. Duk waɗannan cututtuka da suke lalata zuciya, mu yi ƙoƙari mu wanke zukatanmu daga wannan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Idan muka yi wannan, to alkawarin da Allah ya yi mana na ɗaukaka ba za mu fasa ganin shi ba, saboda Allah mai gaskiya ya fi kowa gaskiya, kuma la yukhliful mi'ad, ni alkawari baya sabawa. Mu yi ƙoƙari wannan ya samu a junanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da junanmu, a ga kyawawan ɗabi'u tattare da mu, to sai ka ga cewa abubuwanmu suna tafiya yadda muke so. Duk wasu cututtuka da suke damun mu sai kaga suna ƙaranci. Ba ce ba za a samu matsala ba, amma dai za su yi ƙaranci. Ana nuna mun lokaci yayi, zan dakata nan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ya kuma ba mu ikon binta, ya ƙara nuna mana bata bata ne ya ba mu ikon kauce masa. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zuwa yaushe?
Zuwa dai.
Komai yana da lokaci.
Za mu dawo.
Yanzu nawa, minti nawa ne? Minti nawa ne yanzu? To saura 30.
Bayan sallah.
Eh.
Bayan sallah.
Insha Allah.